Tunani da haɗin kai da kuma neman mahuta halin da muke ciki a yau. Shine saboda wannan muke jan hankalin mutane, muna ce musu a'a. Eh, amma ina na ba ku dama. Eh, na ba ku dama. Wannan wanda suke cin zarafi, suke wannan rubuce-rubuce, a waje suke. A waje suke. Ba a nan cikin gida suke ba, mafi yawansu a waje suke, gudu ne suka yi da aka yi juyin mulki. Me yasa suka gudu? Me dalilin gudun? Sun gudu a wancan lokacin, sun watse, an gwada musu cewar a'a, za a kawo hari a huddo wancan shugaba a maida shi bisa iko. Wannan shine suka tafi suke jiran a kawo hari a kashe mutane saboda su a ɗauki wanda suke goya ma baya a maida. Ba ruwansu da mutane za a kashe, ba ruwansu da abin da za a samu. To wannan tsari Allah ya hana. Shine yanzu kuma suke tunanin su ba sa iya komawa ba, sai suka zaɓi su zamana a can su riƙa cin mutuncin mutane wanda su ba su da shi. Eh, duk wanda za ka ga ya cika da cin mutuncin mutum, to ka bincika tushen shi. Eh, ka binciki tushen shi. Ta yiwu shi inda ya fito babu mutuncin. Eh, dan mutunci, wanda ya san darajar ɗan adam, ya san darajar mutum, bai ya iya hutawa hili ya zagi mutumin da ya yi shekaru. Eh, ba malami ba ne ni. Manzo Allah ya mutunta waɗanda ba musulmi ba saboda shekarunsu. Ka je wannan a tambayi malamai, ba dole ba ne a yarda abin da na faɗi. Ka gani? Mutumin da ya yi ka shekaru, ta rayuwa ya aihe ka. Mu tarbiyyar da aka koya mu, in mutum ya girme ka da kwana ɗaya, daraja kake bashi. Eh, kuma muna yara mu a lokacin nan akwai dattawan da in suna zamane bin ma iya bi ta gaban su, kewayawa muke. Eh, in muna balo akwai dattawan da mun muka gansu muke sauƙi mu watse mu bar bala. To wannan tarbiyyar ita ce ta sa muke ɗan cewar a'a, ka a yi dan a zamna lahiya, ba dan tsoro ba, ba fa tsoro ba ne. Eh, saboda kai ka sani babu wani wanda ya isa, mun san shi ya san mu, ya zage mu, ƙarya yake, sai mu tarda shi har gidan shi mu ma mu zage shi. To me za a yi kenan? Sannan dukkan su wanda suke wani zage-zagen dukkan su ƙarya suke, ba wanda zai zo gaba da gaba mu yi magana ya zage mu, ƙarya ce. Eh, hatta ma shi kanshi Isu ba sa iya zawa gaban shi mu su zage mu, ƙarya suke. Saboda ai tahiya ce muke, magazin biyu gare mu. Akwai magazin ta mutunci, in ka ce mutunci buɗe ma za mu yi. Akwai magazin ta rashin mutunci, in ka ce ba mutunci sai mu buɗe ma ka zaɓa. Haka ne, lokaci muke jira. Eh, to amma kamar yadda na gaya ma, duk lokacin da za ku ji wani abu ko ku ga wani abu da ya shahe shi, ni ku tambaye ni. Ku tambaye ni kawai, ko da daddare ko da rana ko ana ruwa. Kuma muka yi bayani, in Iblis ke wurin ka ba ni shi mu yi magana. Eh, amma kar ya je kurin haka ba gaira babu dalili. Eh, a sa ku kurin haka nan a ruɗar da ku. Kuma jami'an tsaro hallau da kuke magana, gidan shi akwai jami'an tsaro. A bana an ba tsayin shugabannin ƙasa motoci na hawa. Yadda aka ba Isu haka aka ba Salu, haka aka ba Usman. Kuma wannan jami'an tsaro yau ma suna so ana iya ba su. Eh, yau ma in suna so ana iya ba su. Sai dai akwai wani nauyi nasu wanda kai za ka ɗauka. To ai ka san su yawanci su o'o suna iya ɗaukar nauyin wani ko su ci da wani. Babu kowa a jami'an tsaron ai. Kuma hallau wani tsari ne suka yi na siyasa, ita ma mun santa. Su sun ƙi ɗauka don a bar na Isu a riƙa cewa Isu da Cani tare suke, ko kuma a'a, Cani ya san Isu da sauransu. Shari ne da aka ba su motocin, ai su amsa su maido mana. Duk suna nan PRN ke akwai PRN, wato ma'ana Président de la République. Lambar da ba a sama kowa ita ce gare su. Yanzu haka suna nan babbaƙun katkat wanda ba su sai, akwai wanda shi ko da kuɗin auren shi bai iya sayan ta. Su ne aka ba, suna nan suna hawa a nan Yamai. Eh, mota da ni ko kuɗin taya ta bani, ita ce aka ba su suke hawa. Me suka ƙi maida? Su daina yaudarar ku. Maganar banza ce. Eh, amma muna jiran lokaci.
Ai na gaya muku na ce ni nan, ni ma nan isu ne. Abin da mutum zai mishi ya zo ya mini, ko kuma abin da mutum zai gaya mai ya zo ya gaya min ni in ya isa a gabana, ko ɗan su wane ne ko ma ɗan wane ne. Eh, an ware kai mai jikin katanga mai, amma ba komai, lokaci bai ba, lokaci zai yi. Eh, babu laihi. Wani ma na gaya maka, Malam Isiyaka, ku daina aiki cikin duhu ba gaira ba saba, ana sa ku kuna maganganun banza, kuna ɗaukan kaya kuna loda kanku. Eh, ya kama mutum ƙazahi ko kama shari. Ya yi kaga, eh, me matsayin ka kai a wurin Allah? Sai wa shi zai yaye ma. Allah ma bai yaye ma, sai shi wannan wanda kama shi ne zai yaye ma. Ya ka shiga uku. To a bari. Eh, mu tahi zaman duniya da mu ga mutunta juna, mu mutunta wani ma. Eh, shine zai ka zaman lahiya. Amma fa da muke kiran wannan, kamar yadda na gaya ma, ba tsoro ba ne muke. Muna yi ne saboda yanayin ƙasar tamu bai dace ba a ce muna faɗin maganganu tsakaninmu ko muna wani zage-zage. A'a. Eh, su kuma wancan wanda suka zaɓi haka ɗin su je a wajen suke. Shine abincinsu, da shi suke ci, da shi suke sha. Yawwa, kuma suna ganin shine mutunci. Amma na gaya ma, duk mutumin da ya ci zarafin wani, to ka binciki tushen shi. Eh, bai huto wurin kirki ba. Babu laihi. Allah Ubangiji ya taimake mu.